Bismillahirrahmanirrahim. Tun ina ƙarama, kashi na 15. Kwance suke ta yi filo da cinyarsa yana shafa mata maganin ciwon da ƙafarta ke yi mata. Wajen ƙarfe 10:40 na dare suka ji tsayuwar motarta. Tabbas sun san ita ce. Fakin tayi ta fito, ganin har yanzu motarta a blocking take yasa ta ja tsaki. Aikin banza. Jin zata shigo yasa Yusuf ya haɗe fuskarsa da ta Hauwa, ya kuma sanya bakin shi cikin nata ya fara tsotsa kamar lollipop. Buɗewar da zata yi idanuwanta suka sauka a kansu, wata irin ƙara tayi wanda hakan bai sanya Yusuf ya cire bakinsa da na Hauwa ba. Yusuf bai fasa abin da yake yi ba, ita ko Hauwa ƙoƙarin tura shi take yi. Ji tayi babu daɗi, kuma ita bata son yana biye mata suna yin wannan abun dan bai kamata ba gaskiya. Ita a tsorace take ma dan ihun da Jamila tayi. Cikin zafin nama ta iso gurin su, kama Yusuf tayi tana ƙoƙarin janye shi daga jikin Hauwa. Wata irin tsawa ya daka mata wadda har da sai da falon ya amsa. Kada ki sake yunƙurin shiga hurumin da ba naki ba. Ki tsaya a matsayinki, kin dawo gantalinki shine zaki shigo mana ɗaki da ihu cikin gida kamar kin kama kwarto. Ina jin daɗi na da matata, ke kuma kin dawo zaki takura ma rayuwar mu? Me haka ne Jamila? Ai dai yau girki na ne, saboda me zaka zo ka maƙale mata kuna abin da kuke so? Alhamdulillah, ashe kin san girkin ki ne shine kika fita ba da izini na ba kuma kika dawo a lokacin da kika ga dama? Duba agogo ya ce, ƙarfe nawa yanzu? A ce macen kirki na waje saboda ta samu freedom? Yau me kika bani na ci tunda girkin ki ne? Bayan haka ko ruwan zafi kin bani na sha? Amma kin zo kina haukan girkin ki ne an ci amanar ki? Wai ni ba matarka bace da zaka kama kiran matarka? Ai mata biyu gare ka, ya kamata ka rinƙa jam'i. Murmushin mugunta yayi ya kalle ta da kyau ya ce, amma ke kika faɗi haka da kanki bayan ni bani da bambanci da mai mata ɗaya. Maganganunsa sun fara ɓata mata rai sosai. Juyawa tayi a fusace ta shige part ɗinta tana huci. Ita kuwa Hauwa kamar wata status ta zama saboda gaba ɗaya ita lamarin nasu mamaki yake bata, kullum cikin faɗa. Ƙara janyo ta jikinsa ya ɗaukar ta yayi cak, bai je ta ko ina ba sai cikin bedroom ɗinta akan gado. Dariya kawai take idan ita yanzu kwata-kwata bata ma sanya Jamila a ranta bare ma ta dame ta. Ita kuma babu Asabe ta daɗe da shigowa part ɗinta ta kwanta tunda dai ta san Yusuf yana gida wurin Hauwa bai bar ɗakin ba. Sai da ya tabbatar da Hauwa ta yi bacci sannan ya shafe ta da addu'a, sannan ya kashe mata komai na shashin ta, ya jawo mata ƙofar sannan ya kulle part ɗin ya fita tare da kewar matarsa a ransa. Soyayyarta na zuwa masa sabuwa fil. Ita ko Jamila tana shiga ta jefar da jakarta da wayarta ta shige bathroom dan wanka take buƙata. Shi ko boka tunda Jamila ta bar gidan shi yake tunanin wanda har yana ganin kwana 4 ta yi mishi nisa, don gaskiya Jamila ta yi masa irin macen da yake so. Kuma daga gani zai more ta da yawa, don gaskiya zai huta da yawa. Mijinta ya bar abin daɗi ya faɗa. Bai san wancan matar tasa ba, amma ai ita ma wannan ta yi. Dole ya bibiye ta ya more sosai. Kwanci tashi babu wuya wurin Allah lokacin komawar Jamila yayi. Haka ta ɗauki hanya ita kaɗai don cika burinta daga gurin aikinta ta wuce ba tare da ta sanar ma mijinta za ta je wani wurin ba. Hajiya Lami ce kaɗai ta san da tafiyarta. Daidai za ta shiga Kano suka yi clashing da Umar, shi kuma zai fita. Tabbas ita ce, to amma ina za ta haka? Ɗage kafaɗa yayi alamar bai damu ba. Ya wuce yayi tafiyarsa don shi ma wani uzuri ne ya kai sa Kano. Ita ma ta gan shi amma ko a jikinta, don a yadda take ji ko Yusuf ne ta gani ba za ta tsaya ba bare wani Umar. Haka ta isa har gidan boka, tana zuwa ya mata kyakkyawan tarba. Haka ya gama shirya mata karya da yaudara ya bata maganin da zai gusar mata da hankali. Yace shine za ta fara sha kafin ta je gida. Haka ta shanye tana jin daɗi, dariyar mugunta ya mata. Mintoci kaɗan maganin ya fara ɗibarta, daga nan ta fara ganin ba daidai ba. Haka ya tsaya yana kallon ta har ta kai ƙarshe bai ji komai ba, ya ɗauke ta ya shige da ita cikin bedroom nashi. Haka ya cire mata komai ya fara wulaƙanta mata rayuwa kamar yadda yake so. Wa iyazu billah, Allah ka tsare mana imanin mu.
Tabbas ya samu abin da ya so, kuma gaskiya ba zai bar ta haka ba, dole ya mallake ta ya maida ta wurin hutawarsa. Ko da ta dawo hayyacinta gaba ɗaya ta ga jikinta ya canza, cikin rikicewa ta yi hankalinta tashi take duba jikinta. Lokacin da ya shigo, kallonta ya cikin shauƙi ya ce, "Haƙiƙa aiki zai yi kyau don aljanu suka tafi da ke suka yi aiki a kanki. Don haka ki tashi ki shiga ki yi wankan tsarki don sun tabbatar mani sun saya miki duk wani maganin a cikin jikinki." Tashi ta yi jiki babu ƙwari ta shige ba tare da ta ce komai ba. Shi kuma wani irin smiling yayi na jin daɗi don ya ma fahimci ta yarda da shi. Don haka zai ƙara mallakar da ita sosai. Ko da ta fito ta ƙinsa kanta cike da mamaki, haka ya bata magani duk na mallakar ta. Ba wai wanda ta je nema ba. Tuni komai ya canza, haka ta tafi jikinta duk a sanyaye ta tafi, kuma ya ce mata idan ta ƙara samun lokaci ta dawo. Kuɗin da ta bashi bai amsa ba, ya ce ta bari tukunna. Haka ta tafi ba ta shiga Katsina ba sai wajen ƙarfe 6:30, sannan ta isa gida a gajiye. Umar ko da wasa bai faɗa wa Yusuf ya haɗu da Jamila a Kano ba, domin ya tabbatar bai san da tafiyarta ba, don haka shi ma bai ce komai ba. Ta je can ta yi sakarcinta. A kwana a tashi, asarar mai rai, bikin Umar da su Nabila da Fatima yana ta matsowa don gaba ɗaya gidajen nasu ya fara zama busy. Ga ita kuma cikin Hauwa ya kai wajen wata 4. Gaba ɗaya ta canza, amma har yanzu ita Jamila tunaninta ƙiba ce kawai, tunda ba yawan haɗuwa suke yi ba sai in ta kama, kuma Hauwa na samun kulawa sosai ta ko'ina. Don Hajiya Kaka kullum sai sun yi waya ta ji lafiyarta. Haka Umma, duk da Asabe tana wurinta amma hankalinta na gurinta. Zaune suke a lambun gidan suna duba wani abu a laptop ɗin shi shi da ita. Dariya kawai Hauwa take yi, ita kuma yau tana gida bata fita ba. Ta zagayo cikin lambu za ta zauna, ta ji dariyar Hauwa, a hankali ta dawo baya don jin me ke faruwa. Karaf kunnenta ya jiyo mata Yusuf na cewa, "Ni fa da su Umma za su yadda da ba za ki haihu a nan ƙasar ba, saboda cikin nan na jikinki ina jin shi har cikin raina. Ai wallahi na fi sha'awar ƙasata, ba na son yarana su bar min baƙin haure." Dariya suka sanya gaba ɗaya yana ja mata hanci. Faɗowar kwaf ɗin da ke hannun Jamila ya dawo da su kallon wurin da suka ji ƙarar suka yi. Cikin sauri ya tashi don ya ga me ke faruwa. Lokacin da ya je ya ga shigewar Jamila cikin gidan. Yusuf sauri ya bi bayanta, ita ma cikin sauri da gudu-gudu ta shige main kitchen ɗin da ke gidan. Shi ma binta ya da rufe ƙofar za ta yi, sauri ya tokare ƙofar da ƙafarsa. Yana shiga shi ma rufe ƙofar yayi. Binta yayi tana ja da baya har sai da ta tokare da bango. Sannan shi ma ya isa ya zagaye ta da hannuwansa, dab da dab suke ji numfashin juna. "Jamila, me kika laɓe kika ji?" Bata ɗaga kanta ba tace, "Ban sani ba. Amma komai ke faruwa na ji, wallahi kuma duk munafurcin ku na ji shi. Don haka Yusuf, babu wata barazana da zaka yi mani a yanzu dai, komai na ji." Ta ƙarashe magana cikin rashin kunya. "Tabbas kin ji, kuma ban yi mamaki ba dan kin laɓe kin ji. Amma ina so ki sani, wallahi billahi idan har kika ƙara yin gangancin zudda ma yarinyar nan ciki, to zaki yi nadamar da har ki mutu ba za ki manta ba. Don wallahi Jamila zan iya yin komai akan cikin yarinyar nan. Kada ki ga wancan an ƙyale ki. To wallahi wannan karan ba zan yadda da iskancin ki ba. Zan ɗauki tsatstsauran mataki a kanki. Don haka daga yau kin san Hauwa na da ciki. Dama ba a ɓoye maki ba sai don gudun halinki. To yau kin ji, kuma dole idon kowa ya koma kanki." Daga nan ya cire hannuwansa ya juya ya buɗe ƙofar ya fita. Durƙushewa wuri tayi ta fashe da kuka wanda bata san dalilin yinsa ba. Ko da ya koma wurin Hauwa, ita sanyin wurin ma har ya sa ta kwantar da kanta akan kujerar ta fara bacci. Dan yanzu bata da wuyar bacci. Motsin shi da ta je sa ta buɗe idanuwanta. Da ƙyar hannunta ya miƙa mata alamar ta taso. Miƙa mashi nata hannun tayi ta miƙe tattare da abin da ke wurin ya ɗauka ya kama ta suka bar wurin. Ko da suka shiga part ɗin shi, zaunar da ita ya ajiye laptop ɗin shi da ruwan da ke hannunsa. Shi ma zama yayi dab da ita ya kama hannuwanta ya ce, "Ke daga bari in dawo har kin fara baccin ki?" Murmushi tayi tace, "Yau me ka gani ne na ji ka shiru kamar ma cikin gida ka shiga?" Kallonta ya cike da tausayinta da ƙaunarta ya ce, "Hauwa, you have to be very careful about wannan cikin, dan Jamila yanzu ta san kina da shi.
Ita ce ta zo ɗazun kuma ta ji duk maganar da muke. Cikin fargaba ta tsoro ta ce, "What? Kana nufin laɓewa ta yi? Yanzu you know everything about me. Tab, ai wallahi gidan Umma zan koma." Da sauri ya ɗago kansa ya ce, "Wallahi Hauwa, ba inda zaki je. Ko wancan cikin da kika ga ta yi nasarar dubda shi, Allah ne bai tsara zai taka ƙasa ba. Don haka bani so ki ƙara wannan magana." To in kin ce haka, menene amfanin Baba Asabe? Ba don ta kular mani da ke ba? To menene damuwarki? Ke dai kawai mu ci gaba da roƙon Allah kariya duk wani shaiɗanci nasu. Nisawa ta yi, tabbas maganarsa gaskiya ce, amma ba komai, kamar yadda ya ce Allah, to Allah shine kawai zai ba mu kariya. Kallonsa ta yi sosai ta ce, "Babu komai, Allah ya shige mana gaba." Amin, ya amsa mata. Daga nan suka shiga wani babu suka saki wannan. Jamila sai da ta ci kukanta mai isarta sannan ta tashi ta nufi faɗinta tare da sarƙaƙe sa a zuciyarta inda za ta samu mafita. Dama kuma wannan matar ta asibiti ta sa mata ido kuma ta bata dama ta ƙarshe akan aikinta, wadda bata ma san ya aka yi issue ɗin ya fita ba daga cikin family ɗinsu. Ai ko baka ce ba Yusuf, ba zan yi ƙoƙarin zub da cikin nan ba saboda na rabu da wancan bokan. Sai dai ko da ta haihu ba zan bar ta ta zauna lafiya ba. Dan ni ce ya kamata a ce na fara ajiye maka yara ba wannan yarinyar ba. Na san yadda kake son yara. Idan har na haihu da kai, dole in amshi wannan soyayyar taka. Amma ba komai, mu je zuwa. Bikin su Nabila saura sati 3, don haka ita kanta Hauwa ta ƙi zama ta huta, don duk wani shiri da ake yi da ita ake yi. Shi yasa suka zama busy gaba ɗayansu, hankalinsu na kan bikin da yadda suka shirya shan shagali. Umar ɗan gata ne, mata biyu a lokaci ɗaya. Ai sai namijin duniya, shi kanshi Yusuf baya Kaduna, baya Katsina, yana ta yin abin da ya kamata. Momi ta so a dawo da komai gidanta dan dangane da bikin Nabila. Amma dadinsu ya ce ai wadda ta riƙe ɗiya ita ke da biki, don haka ya zama dole ta bar wannan maganar. Kuma yana so ta shiga cikin hidimar a yi komai da ita. Baya so a kawo mishi wani ƙorafinta, don haka ta kula sosai. Haka ta haƙura ta fara shiga cikinsu, amma ba ranta na so ba. Amma ita ma ta fara ganin yadda mijin nata ya fara canza mata. Amma za ta yi maganin abun don ta san asiri suka yi masa, amma za ta bi su har a gama komai. Haka ta kira Jamila ta faɗa mata kada ta nuna musu komai. Su bi su kafin a gama bikin sannan su san abin yi, har da maganar cikin Hauwa. A haka suka bar maganar suka wayance, aka ci gaba da hidima da su, amma kowa na mamakin canzawar su. Ciki ko har da Yusuf, yanda ya ga Jamila na hidima sosai ya yi mamaki. Ita ko Ami cewa Umma ta yi ta kula sosai don Hajiya Mariya shu'uma ce, kada ta sakar mata komai. A ɓangaren mama kuma, ita ma hidima take yi tsakaninta da Allah, don idan ma baka sani ba za ka ce ba ita ce mahaifiyar Fatima ba. Su kansu 'yan uwan mahaifiyar Fatima suna yaba mata sosai da ƙoƙarinta. Abba kuwa cewa ya baya son Dadi ya yi ma Nabila komai saboda shi zai yi mata, don Nabila ɗiya ce saboda karamcinta. Umma kuwa ta yi ƙoƙari sosai wurin inganta ma Nabila rayuwa, kuma ta yi rawar gani, haka komai ke tafiya cikin tsari. Umar ne ya ce ma Yusuf wai ya ga matar shi ta canza, ko dai komai ya daidaita ne. Murmushi ya yi irin nan nasa sannan ya ce, "Ni ma haka na gani Umar. Allah dai ya sa da gaske ne har zuciyarta, don wallahi Jamila abin tsoro ce, daga ita har Momi." Dariya ya shi ma ya ce, "Amin, waya kuka ƙare da su Fatima ne?" "Eh, yanzu dai na ce musu komai suka yi da masu decoration ɗin sai su sanar mani, amma dai har yanzu ba su ce komai ba." "To shikenan, ai sai mu saurare su." Haka ne, yanzu ni ina son zuwa in ɗauko Hauwa mu wuce gida, don idan na mata ba za ta dawo yanzu ba, sai dai ta gama wahalar da jikinta sannan ta dawo gida ta hana ni sakat. Dariya Umar ya yi sosai ya ce, "Ai na ga yanzu Hauwa tana maka gashin gyaɗa a hannunka." Kai mashi bugu yayi ya ce, "Ai sauran ƙiris kai ma a gasa maka gyaɗar." Dariya suka yi gaba ɗaya sannan suka kashe suka yi sallama. Sai sun haɗu gobe. Ko da Yusuf ya je gidan Umma ya samu Granny ta iso tana tare da Hauwa tana ta zolayarta. Wai wannan cikin nata daga gani 'yan biyu ne, ita kuma Hauwa na cewa ashe ko zan baki ɗayan dan ni ina zan iya rainon 'yan biyu. Dariya suke yi gaba ɗayansu, sallamar Yusuf ce ta katse su. Amsa suka yi, Granny ta ce, "Ashe Isuhu ne ka shigo."
Ka shigo ka ji abin da raguwar matarka ke faɗi. Haba Granny, sai ka ce ke, ai na san ni matata ba raguwa ba ce. Zama ya kusa da Granny ya ce, ashe kin iso tun yau. Za ki wani kama gida ki zo ki ta yi wa mutane bugu. Kai masa bugu tai ta ce, ka ji mani yaro da shiga sharo ba shanu. To ni da kai wa ya fi wani muƙami a gidan? Dariya suke yi sosai. To na ji gida ni ma ai dai daɗin abin ina da gidan da kuma iyalina. Ga ma ɗayan a gabanki kina kallon ta. Yau wato wai ina ɗayar matar taka mai kama da basamudiya? Haba Granny, ai ni matana duk ƴan daidai ne, ba ni da ƙatuwa. Ko wannan da kike gani ciki ke ƙara sa ta girma, amma za ta dawo daidai. Bari dai ta haihu. Ta yi dariya ta ce, to na ji, amma ban ga Jamila ba. Kuma fitar ta kenan kika iso, Hauwa ta ce mata. Ina ganin gidan Momi ta je. Oho, ai na zaton tana nan tana nuna muku mugun halinta. Dan an saba. Ba wanda ya sake magana, tashi Yusuf yayi zai fita dan ya san ma ko ya ce wa Hauwa ta taso su tafi wannan tsohuwar ba bari za ta yi ba. Kallon shi Hauwa ta ce, yayana ina zuwa kuma? Ki same ni a wurin mota, fita zan yi. Bai juyo ba ya ji Granny na cewa, o ni Hauwa'u, kin ji zamani. Ita ta ce ina za ka, shi kuma ya ce ki same ni a wurin mota. Ko kunyar wannan abin da ke gabanta bata ci ba za ta bi miji haka. Kafin ma ta gama ƙorafinta, Hauwa ta kai ƙofar tana dariya. To masu sauraro, za mu dakata a nan. Ku biyo mu a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.